أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya haɗa mu wannan rana ta Talata, wanda shine wuni na 20 daidai ga watan Ramadan, 25 afwan ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya dace da 20 ga watan 6 miladiya 2017. Wannan ayoyi da aka karanta mun karanta su jiya, mun yi tafsirin su. Abinda ya rage shine mu karanta su a jikin tafsiri kamar da yake rubuce. Yake cewa walaqad sabaqat kalimatuna bin nasri, tabbas kalmar mu ta yi rigaye, wato ta fuskan taimako, li ibadinal mursalin, ga bayinmu wanda suke manzanni. Sai ce wahiya la'aghlibanna ana wa rusuli, shine faɗin Allah subhanahu wataala, kataballahu la'aghlibanna. Allah ya ce na riga na wajabta, na tabbatar ni ne zan yi rinjaye ni da manzanni. Thumma akkadaha huna, sannan Allah sai ya ƙarfafa wannan magana a nan, wa qala, ya ce innahum lahumul mansurun, tabbas su ɗin nan su ne ababan taimaka mawa ala adaihim, akan magautansu. Wa inna jundana, kuma tabbas rundunan mu ayil mu'minin, wato su ne mu'minai, lahumul ghalibun, wallahi su ne masu yin rinjaye. Al-kuffara su suke rinjaye kafirai, bil hujjati, ta hanyar ƙarfin hujja, wan nusra da kuma wan nusrati alaihim, da kuma agaji da taimako akan su, fi duniya, a rayuwar duniya. Sai ce bi sharatul qiyami ala hududillah, amma da sharadin tsayuwa akan iyakokin Allah, allati haddadaha lahum, wadda Allah ya iyakance gare su. Sai ce wala yadurruhum ba'dul hazaim, amma wani sashe na samun karaya a yaƙi ba zai cutar da su ba, inda ma taqumul ma'arik, yayin da ainihin aka yaƙe-yaƙe, li'anna al-maqsuda al-aqiba, domin abin da ake nufi shine a samu kyakkyawan ƙarshe. Wal hazimatu, ita kuma karaya ko kuma karyewar yaƙi, qad tahsulu li ba'd al-khati'ati minhum, ta iya faruwa saboda sashen wani kuskure da za a samu daga muminai, kamar yadda Allah ke faɗa kenan a cikin suratul Tauba, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ma'ana Allah yake faɗa masahabbai cewa ya taimaka muku wurare da yawa a yaƙi, kuma kun san haka. To amma a yaƙin Hunaini, yayin da yawan ku ya burge ku, ya zama ya ruɗe ku, to a wannan karo wannan yawa bai amfana muku komai ba.
Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, ƙasa ta yi kunci gare ku duk da yalwata, thumma wallaytum mudbirin, sannan sai kuka juya ainihin da baya a guje. Wannan ya samo asali lokacin da an buɗe maka kaman yau ko kuma a satin buɗe maka sai aka fita zuwa yaƙin Hunaini. To akwai wanda ake kira at-tulaqa, sababbin shiga musulunci, wani ma a wannan wunin ainihin ya shigo musulunci. To sun tafi da suka ga yawansu sun kai wajen 12,000 ko abin da ya kama da haka, sai suke cewa lan nughlaba al-yawma min qilla, in dai da saboda karanci ake rinjayen mu, to yau ba wanda ya sai rinjaye mu. To domin Allah ya koya musu darasi, sai abin da ya faru ya faru, ta yadda Hawazin suka yi musu kwantan bauna, ba su yi aune ba, suka dinga jin ruwan kibau ta ko'ina, har ma mai riwaya yake cewa ba na jin kibiyar su guda ɗaya za ta kuskure. To wannan yasa duk wanda suke kan gaban nan sai suka juyo a guje. Hasali a cikin mutum 12,000 nan wanda suka ɗan rage tare da manzo alaihi salam ba su wuce cikin yatsu ba. To sai daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya sake dawo da su a cikin hayyacinsu, kuma ainihin suka kafe suka yi tsayuwar daka, kuma Allah ya ba su nasara. Ma'ana wancan abin dama don Allah ya koya musu darasi. To shine abin da mai tafsiri yake faɗa a nan, in ma an samu wata karewar yaƙi to sai saboda wani kuskure da zai faru daga wajen musulmi, to kuma wannan ba abu ne wanda yake dorewa, Allah zai ci gaba da ba su nasara. Sai ce au lilibtila, ko kuma a'a kawai ba wai wani laifi suka yi ba, a'a dan dai kawai Allah subhanahu wataala ya gwada imanin su. Sai ce fatawalla anhu, ka juya baya daga barin su hatta hin, har zuwa wani lokaci, ai a'rid anil kuffar, ka juya kai, ka kauda kai daga barin kafirai. La yulhika ma yaqulun, kada ya shagaltar da kai abin da suke faɗa fika a cikin sha'aninka min ta'ani na daga suka. Wa absirhum, kuma ka dube su. Nan mai tafsiri ya tafi akan absirhum, ma'ana ka kalle su ko ka zuba ido akan su. Mun ambaci bambance-bambance a jiya ta fuskan ma'anoni. To shine ke cewa kenan wa absirhum, ka zuba ido akan su, idza nazala bihimul azab, yayin da azaba ta sauka tattare da su. Fa sawfa yubsirun, da sannu za su dunga gani su ma aqibata kufrihim, ƙarshen kafircin su. Faka annahum qalu, to kai ka ce sun faɗa istihza'an domin gatse da izgile, suka ce mata nuzulu hadal azab, yaushe ne saukar wannan azaba? Fa ajabahum Allah, sai Allah ya karɓa musu tahdidan lahum, yana mai musu barazana, ya ce afa bi azabina yasta'jilun, shin yanzu da azaban mu suke gaggawa? Fa idza nazala bi sahatihim, idan ta sauka a farfajiyarsu, shine ce bi fina'ihim, idan ta sauka a farfajiyarsu. Qala al-farra, al-imam al-farra ɗaya daga cikin malamai masana luga, ya ce al-arabu taktafi bi dhikri saha anil qawm, su larabawa suna isuwa da ambatan farfajiya amma mutane suke nufi. Ma'ana in suka ce idza nazala bi sahati, ma'ana idza nazala bihim, to sai zama sun isu sun gamsu da ambatan farfajiya a mamadin su ambaci su mutanen masu farfajiyar. To idan wannan azaba ta sauka a farfajiyarsu, fasa'a ya ce ai bi isa sabahan sabahul mundarin, ya munana, wato ainihin a matsayinsa na wuni, wunin wato ainihin safiya, ma'ana safiyar wanda aka yi musu gargaɗi ba su ji ba. Sai mai tafsiri ya ce fihi iqamatu zahir maqamal mudmar, a nan an kawo suna karara wanda a iya kawo wakilin suna, dan aka ce fasa'a sabahul mundarin, ba ce fasa'a sabahuhum ba, sai aka ce sabahu al-mundarin. To kaga al-mundarin a nan suna ne wanda yake zahiri. To shine abin da mai tafsiri yake faɗa a nan da aka ce sabahul mundarin, ana nufin a iya kawo suna shine ai sabahuhum, a iya cewa fasa'a sabahuhum, amma sai aka ce al-mundarin. Me yasa? Sai ce li anna fa'ila sa'a, domin fa'ili na sa'a labudda an yakuna fihi al aw al mudmar, dole ne a samu al a ciki ko a samu wakilin suna, ay sabahuhum, wato a ce sabahuhum. To kaga kuma sabahul munzirin, domin shine ainihin abin da ake nufi. Sai ce idza kana damiran mumayyazan, in ya zamo damiri ne wanda aka yi tamyizin sa, aw ma ko ya zamo ma, kaman a ce bi'sa ma ko sa'a ma. To shine abin da mai tafsiri ke nufi. Sai ce wa min jihatil ma'ana, to kuma ta fuskan ma'ana nan da aka ce sabahul mundarin, inda an ce sabahuhum Sai zamo su Qurayshawa kaɗai ake nufi, domin magana akan su take kaiwa tana kawowa a lokacin saukar wahayi. To amma da aka ce fasa'a sabahul mundarin, to shine ce ta fuskar ma'ana kuma fihi fa'idatu shumul, akwai fa'ida ta gamewa ga baki ɗaya, li takhwifi kulli man unziru la unziru lam yatta'izu, domin a gargaɗi a tsoratar da duk wanda aka yi masu wa'azi kuma ba su wa'azantu ba. Kin da aka ce fasa'a sabahul munzarin a wancan lokaci da kowane lokaci ma da aka gargaɗi mutane ba su ji ba. Sai ce wata walla anhum hatta hin, ka juya daga barin su har zuwa wani lokaci, wa absir, kuma ainihin ka yi haƙuri, ka yi dakaci, ko kuma ka zuba ido a kansu, fasaufa yubsirun, da sana za su dinga gani. Sai ce karrara ta'akidan ko kuma kurrira ta'akidan, an maimaita shi domin ƙarfafawa, da tahdidihim, domin yi masu barazana. Sai ce wa tasliyatan lahu sallallahu alaihi wasallam, da kuma domin ba da haƙuri ga manzo alaihi salatu wasalam. Nan mai tafsiri ya ce wa tasliyatan lahu, duk da wasu sun ɗanyi istidraki suka ce da dai cewa akai wali tasliyatihi sallallahu alaihi wasallam, domin an ce li tahdidihim kuma sai zama wali tasliyatihi. To amma nan ma da ya ce wa tasliyatan lahu ya zama fu'ulun li ajalihi, shi ma da ya ba da ma'ana ainihin ba laifi. Yace thumma katama ta'ala surata, sannan Allah subhanahu wataala sai ya kammala wannan sura bi mashtamala ala durusiha, da abin da ya zamo ya tattaru akan darussan suran kulliha gabaki ɗaya. Faqala sai ya ce subhana rabbika rabbil izzati, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin izza, shine ce al-ghalaba, rinjaye. Je mun yi bayani akan wannan, ya tamil an takuna sifata fi'ilin ko sifata zat. In mun ce sifatu zatin ne sai zamo zu, ma'anarsa kenan zul izza, to ya zamo sifatu zatin. In mun ce sifatu fi'ilin to shine zai zamo rabbil izza. Amma yasifuna, daga barin abin da suke sifantawa, bi anna lahu waladan, cewa wai Allah yana da ɗa. Yace wa salamun al mursalin, aminci ya tabbata akan manzanni, al muballigina anillahi tauhida, wanda suke isar da tauhidi daga Allah subhanahu wataala, wash shara'i'a, da kuma shari'o'i. Sai ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halitta, ala nasrihim, akan taimakawa manzanni da yayi, wa halakil kafirin, da kuma halakar kafirai. Sai ce wal gardu min hadha, to abin da ake nufi da wannan ta'limul mu'minin, sanar da mu'minai an yaquluhu, su faɗi wannan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Yace to abin da yasa aka ƙara shi wannan sura da wannan jumloli, to abin da ake nufi shine a sanar da mu'minai an yaquluhu, su dunga faɗar ita wannan kalma din. To a nan sai ce wala yakhlu bihi, gaskiya ita khala inda ana nufin tsiraituwa ta fi yin ta'addi da an, kaman a ce wala yakhlu anhu, kada su wofintu daga ainihin barinsa. To duk da cewa huruful jar tanubu ba'daha ba'dan, wasu suka wakilci juna, to amma da aka ce khala, domin shi khala yana zuwa da istimali kaman ka ce guda biyu. In ka ce khala bihi ya keɓantu da shi, amma kuma khala anhu ko ta khalla anhu ya fita daga sha'aninsa, ya fita daga batunsa, ya dawo daga rakiyarsa. To abin da ake nufi a nan wala ya khulu anhu, mala alfaza zai Allah ji kansa yana cewa wa an kulli shay'in ma khala hubbahu khala. To kaga wa an sai ta'addi da an, wa an kulli shay'in ma khala hubbahu khala, ma'ana zuciyarsa ta dawo daga rakiyar komai in ba san manzo alaihi salatu wasalam ba. Shahid dai kaga a nan yayi ta'addi da an. To kenan abin da ya kamata dai ni a gajeruwar fahimta ta a ce wal gardu min hadha ta'limul mu'minina an yaquluhu wa la yakhlu anhu, kada su wofintu daga faɗin wannan kalma, wala yaghfulu anhu, kuma kada su rabkana. Kun ga a nan ma yayi ta'addi da anhu din, kuma kada su rabkana daga faɗin wannan kalma ɗin. Lima ruwiya an Ali bin Abi Talib, saboda abin da aka rawaito daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, karrama Allah wajhahu. Wannan kalma da yawa tana nanatuwa a wajen masu rubutu. Bakar Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala Ya yi wani littafi ƙato wanda ina ji zai kai wajen shafi kusan 400 zuwa 500, wanda ya samu suna Almanahil Lafaziyya, wa'insu lafuzza wanda bai kamata a dinga isa imaninsu ba. Kusan Shi'a su suka fi amfani da wannan karramallahu wajhahu, wai suna faɗa mai Sayyidina Ali wannan saboda bai taɓa sujuda ga gunki ko bai bauta gunki ba. To in haka ne, duk irin sahabban da aka yi fa a musulunci a dinga faɗa musu wannan kalmar. Kuma ka kaddara ma wato indan wannan ne, to ai al-islamu ya jubbu ma qablahu, ko da wani daga cikin sahabbai ma ya bautata ma gunki, to daga ran da ya shigo musulunci an rufe wancan shafin. Saboda haka kenan ya kamata Sayyidina Ali a ce da shi radiyallahu anhu yadda aka faɗa ma sauran sahabbai. In kuma za a ce karamallahu wajahu, to haɗa duk sauran sahabban, ko kuma in an ce taksisi ne ga wanda bai sujuda ga gunki ba, to duk wanda ba su taɓa sujuda ga gunki ba, irin su Abdullahi bin Zubair, irin su Abdullahi bin Abubakar, Abdullahi bin Amr bin As, duk irin wannan ba su ma san jahiliya ba, a musulunci suka tashi. To duk gaba ke dai sai a haɗa su irin wannan a ce karamallahu wujuhakum. Allah ya samu dace. Kala ya ce man ahabba an yaktala bil mikyal al awfa, duk wanda yake so ya awo da ma'auni mafi cika min al ajri na daga lada yawmal qiyama, a ranan tashin alqiyama, falyakun akhira kalamihi, to ya zamo ƙarshen zancensa, idza qama min majlisihi, in ya tashi daga mazauninsa, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai dai wannan hadisi ne gaskiya da'ifi. Wani Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri kale ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzo tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, gaira marratin wala marratain, ba so ɗaya ba so biyu ba, ya ƙulu yana faɗa fi akhir salati, ya ƙarshen sallarsa, au hina yansarifu, ko kuma lokacin da ya juya, ma'ana ya kammala sallah, ya ce subhana rabbika ila kai zuwa ƙarshe. Wannan ma dai hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura, Suratu Sa'ad, za mu ga cewa ainihin an yi mata sunaye da yawa, Suratu Sa'ad ko kuma Suratu Dawud. Yake cewa Sa'ad, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan harafi guda ɗaya. Wal Qur'ani dhikr. Ina rantsuwa da Alƙur'ani ma'abucin ɗaukaka ko ma'abucin ambato ko ma'abucin gargaɗi. Balil ladhina kafaru, a'a su dai kafirai, fi izzatin wa shiqaq, suna cikin jiji da kai da kuma saɓani. Kam ahlakna, da yawa muka halakar, min qablihim, kafin su, min qarnin, daga tsareku, fanadau, suka yi kururuwa, wala tahina manas, amma lokacin bai zama lokacin tsira ba. Wa ajibu, sai suka yi mamaki, An ja'ahum munzirun minhum, cewa mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Wa qala al-kafirun, sai kafirai suka ce inna hadha sahirun kadhab. Kafirai, wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab, kafirai suka ce wannan mai sihiri ne kuma ainihin maƙaryaci. Aj'ala al-alihata ilahan wahida, shin yanzu zai sanya alloli a matsayin Allah guda ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab, wannan tabbas babban abin mamaki ne. Wantalaq al-mala'u minhum, sai manya-manyan mutane daga cikinsu suka tafi, animshu, suna cewa ku tafiya ku, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan bautar gumakanku. Inna hadha la shay'un yurad, wannan wani abu ne kawai ake nufi. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu taɓa jin irin wannan ba a cikin addini na ƙarshe. In hadha illa ikhtilaq, wannan ba komai ba ne face kiran ƙarya. A unzila alaihi dhikru min bainina, yuzayyu a ce an saukan masa da alqur'ani shi kadai a cikin mu. Bal hum fi shakkin min dhikri, a'a suna cikin shakku ne dangane da wahayina. Bal lamma yadhuqu azab, a'a abin da yasa suke wannan saboda ba su dandane azaba ba ne. To wannan ayoyi kamar yadda muka gani Allah subhanahu wata'ala ya koro bayanin su dangane da bayanin halayyar mushrikan Qurayshawa a lokacin da ake saukar da wahayi. Wannan sura tana daga cikin surori wanda aka sura da al-huruful muqatta'a, shine sad. Kusan za mu ga sadun ɗaya daga cikin kalmu haruffa 14 ne wanda aka buɗe surori da su, wanda ake cewa kuramen baƙaƙe ko kuramen babbako. Zamu ga sadun ya zo a cikin surori guda uku. Ya zo a cikin suratul Araf, alif lam mim sad. Sannan ya zo a cikin suratul Maryam, kaf ha ya ayyin sad. Sannan ya zo a wuri na uku shine nan alifin sad wal qur'ani dhikr. Sannan kuma za mu ga ɗaya daga cikin surori ne wannan guda uku har yau wanda aka buɗe su da kuramen baƙaƙe ƙwaya ɗaya ɗaya. Sad wannan za mu ga shi ɗaya ne ƙwal bayi da na biyu. Sannan qaf wal qur'anil majid, sannan nun wal qalami wama yasturun. Saboda haka wannan surori guda uku su ne wanda aka buɗe da harufa ɗaya ɗaya. Za mu samu akwai wanda aka buɗe da harufa biyu kamar irin taha, kamar irin tasin, irin su hamim. Wannan in ka duba za ga harufa ne biyu. Wasu za ka samu an buɗe da harufa uku uku, irin alif lam mim, alif lam mim, alif lam ra, irin su alif lam mim, irin tasin mim, tasin mim. Kaga za ga cewa harufa ne guda uku uku. Wasu za ka samu an buɗe su da harufa hurhudu, irin alif lam mim sad, kaga za ga harufa ne guda huɗu. Irin alif lam mim ra, shi ma za ga cewa harufa ne guda huɗu. Wasu za ka samu cewa sun kai harufa biyar biyar, kaman farkon Maryam, kaf ha ya ayin sad, irin ha mim ayin sin qaf, shikenan babu shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, daga nan shikenan an gama. To saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya buɗe da wannan harafi na sad, yake cewa wal qur'ani dhikr, ina rantsuwa da alqur'ani, ko dai ka ce ma'abucin gargaɗi ko ka ce ma'abucin ɗaukaka. Malamai sun fassara da fuskoki da dama. Idan mun ce ma'abucin gargaɗi, to surorin ƙur'ani sun nuna mana cewa gargaɗi da alƙur'ani ake yin shi. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, ka gargaɗi duk wanda yake jin tsoron narkona, to ka gargaɗe shi ainihin da alƙur'ani. Sannan wasu ayoyin sun nuna mana alƙur'ani ɗaukaka ne ga manzo alaihi salatu wasalam da kuma al'ummarsa. Allah na cewa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Shi alƙur'anin nan ɗaukakar daraja ne gare ka da kuma ainihin mutanenka, ma'ana ɗaukakar daraja ne. Allah ke cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, tabbas mun saukan muku da wani littafi wanda akwai ɗaukakar daraja ku ainihin a ciki. Ta wannan fuska alƙur'ani mai daraja ne, maɗaukaki ne, kuma duk wanda ya riƙe alƙur'ani zai ɗaukaka kuma zai yi daraja a duniya da lahira. Wallahi duk mutumin da ya riƙe alƙur'ani hannu biyu, Allah subhanahu wata'ala ba zai wulaƙanta shi a duniya ba. A iya masa wani ɗan jarabi, wannan kuma Allah yana bayinsa na ƙware, to amma dai ya wulaƙanta ba zai wulaƙanta a duniya ba. Sannan kuma san babbar Ɗaukaka a lahira. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, akwai lokacin da ya taho rangadi a Makka, domin al'adar Sayyidina Umar, idan ya samu lokaci mai tsawo yakan je wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da yake jagoranta ya ga ya abubuwa suke gudana. To akwai Alharith ibn Nafi, wanda shine gwamnan Madina a wannan lokaci. Sayyidina Umar da ya zo sai ya gan shi bakin gari ya fito wani nasa rangadin. Sayyidina Umar ya ce, kai me ya fito da kai? Ya za mu ɗora ma aiki ka fito ka bar gari? Ma'ana Sayyidina Umar buƙata yake duk wanda aka ce tsare wuri kaza, to jiddin ka zamo kana nan. Sai yake faɗa masa ga irin dalilai da suka fito da shi daga Makka. Sai ce, to wane ne ka bari ya zamo ya kwafe makwafinka? Sai ce Abdurrahman ibn Abza. Sai ce, wai Abdurrahman ibn Abza? Sai ce, huwa maulan min mawalina, wani bararren bawa ne daga cikin bararrun bayinmu. Ya ce, yanzu ka rasa wanda za ka sa shugabancin al'umma sai bararren bawa? Sai ya ce, innahu hafizun likitabillah wa huwa alimun bil fara'id. Ya ce masanin littafin Allah ne, gangaram ne a littafin Allah. Ya ce kun masanin matsalar gado ne. Sai ce, ama inna nabiyyakum qad qala inna hadha alqur'ana yarfa'u Allahu bihi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Yace tabbas manzo alaihi salatu wasalam ya faɗa, ya ce wannan alqur'ani Allah yana ɗaukaka waɗansu mutane da shi. Ma'ana duk wanda ya bi ƙur'ani sau da ƙafa, ya lizimci alƙur'ani, to Allah zai bashi buwaya, Allah zai bashi ɗaukaka. Abin sha'awa, akwai wani bawan Allah fitacce ne, sananne ne, ba sai na ambata shi ba, yanzu ka yana nan raye. Daga cikin abin da Allah ya masa, riƙon ƙur'ani, riƙo ba na wasa ba. Kuma mutum ne wanda yake alhamdulillahi Allah ya ba shi hali. Wata rana yana gidansa daga cikin wasu gidajensa, ba sai na faɗi jihar da gidan yake ba, yana karatun ƙur'ani. Ƙa'idarsa duk inda ukun duniya ta yi to ya tashi ya kama karatun ƙur'ani sai sallar asuba. Yana cikin karatun ƙur'ani sai ga barayi sun shigo gidansa, sun shigo, yana ta karatu ya manta da su. Alhaji ina kuɗi? Ya ta karatu ya share su. Ina kuɗi? Sai ya daka masu wace kuɗi kuka bani ajiya? Da bindigogi sai ga sun fita a guje, suna ta gudu, kafa mai nasi ban baki ba, kawai saboda martaba da matsayin alƙur'ani. Ƙur'ani ya zama ainihin ya razana su, shi babu ko lauje a hannunsa, amma su ga bindigogi, sai ga su ainihin sun fita a guje. To gaskiyar lamari, duk lokacin da ka riƙe alƙur'ani, to Allah subhanahu wataala zai baka matsayi, Allah zai mutunta ka, amma da sharaɗin kai ma ka mutunta littafin Allah. Ya ishe mu magana cewa ba wani ilimin da zaka soma kana ɗan matashi mai 'yan ƙananan shekaru ka yi fice duniya ta san ka sai alƙur'ani. Idan fikihu ne, wallahi kafin a san ka sai ka soma farin gashi, a ce ka yi fikihun da za a sallama ma a garinku, a jiharku, a ƙasarku, ana jinjina malamin fikihu, wallahi sai ka soma farin gashi, ba dai da 'yan shekaru 10 ko 20 da ba. Haka nan abin da ya shafi hadisi, haka nan luga, haka nan kaza. To amma alƙur'ani za ga yaro ɗan shekara 10 ya zo, Allah ya ɗaukaka shi, garinsu ya san shi, jiharsu ta san shi, ƙasarsu ta san shi, duniya ma ta san shi. Za ku yi gaskata da a bisa haka, musamman abin da shafi harkar musabaka. Za ka ga yaro ya zo ƙila da a garin ba wanda ya san shi, amma sai ga littafin Allah ya ɗaga shi, duk duniya alifin ta san shi. To wannan sha'ani ne na alƙur'ani. Alƙur'ani maɗaukaki ne, kuma wanda duk ya riƙe shi, shi ma ainihin maɗaukaki ne. Allah subhanahu wataala ka samu dace. To shi yasa suka ce zikir, ma'ana zi sharaf, ma'abucin daraja da ɗaukaka. Wasu suka ce zikir wato ainihin shine ma'abucin gargaɗi, shine ma'abucin ainihin wa'azi. Ma'ana in dai kana so kai wa'azi ka gamsar, to ya zamo qala Allahu qala rasuluhu, hujja sai alqur'ani ko kuma hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To Allah subhanahu wataala a nan yayi rantsuwa da alqur'ani. Wasu suka ce a nan idan muka duba an ambaci rantsuwar, to amma ba ambaci al-muqsamu alaihi ba. Menene aka yi rantsuwa a kansa? Sun yi saɓani da yawa. Wasu suka ce kawai duk wata kalma da take tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita zaka iya kaddarawa. Kaman ka ce misali sad wal qur'ani dhikr innaka laminal mursalin, ko innaka mab'uth min Allah, ko innaka alal haqq, Duk abin da ka kaddara wanda ke tabbatar da gaskiyar manzanci, to zai zama ainihin jawabul qasam. Allah ya ce balil ladhina kafaru, ba haka sha'ani yake ba, su wanda suka kafirta fi izzatin wa shiqaq, suna cikin nuna ainihin jiji da kai, suna cikin nuna isa da cika da batsewa da kuma ainihin saɓani. Lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya zo masu da alƙur'ani, to sai suke ganin cewa ba a isa ba, shi ɗin bai isa ba, kuma abin da yake faɗa ainihin ba za a karɓa ba, saboda matsayinsu, saboda darajarsu, saboda karɓuwarsu ainihin a cikin al'ummarsu. To saboda haka sun cika, sun batse, sun nuna isa, da ƙarshe kuma sun ƙasƙanta. Allah sai ce kam ahlakna, da yawa muka halakar, min qablihim, kafin su waɗannan mushrikan Qurayshawa, min qarnin, daga tsareku, ma'ana shine alƙaryatu, fanadau wala tahina manas, suka dunga kururuwa ta neman agaji, amma sai aka ce wala tahina manas. Wannan ladin la ce wadda take nafiya. Filgalib zaka samu akan ambaci sunanta da kuma ainihin labarinta, to amma a nan sai aka shafe sunan sai labarin shi kadai. Wala talhinu hina manasin, lokacin bai kasance lokaci na tsira ba. Wasu malamai suka ce a nan Allah subhanahu wata'ala ya yi isti'imalin abin da Ƙuraishawa ko Larabawa suka saba da shi na yau da kullum. Idan Larabawa suka samu kansu a cikin mawuyacin hali, mutane ne masu yaƙe-yaƙe, masu kai farmaki, masu fashi da makami da abin da ya kama da haka a lokacin jahiliyarsu. To idan ya zamo sun shawo ta tafi ƙarfinsu, sun kai yaƙi amma kuma sai ya zamo an fi ƙarfinsu, to sukan yi amfani da kalmar manas, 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 ma'ana ku gudu, ku gudu, ku gudu, ku yi ta kanku. To a sai aka yi amfani da irin wannan kalma da suke istimalinta kenan, wala talhinu hina manasin, lokaci bai kasance lokacin tsira ba, ma'ana tun da sun riga sun shiga hannu, to shikenan magana ta riga ta ƙare. Shi yasa suke cewa ita wannan taɗin ana ƙara ta ne a cikin waɗansu kalmomi, misali kaman rubba, sukan ƙara mata ta'un su ce rubbata ko rubbat, ko kuma thamma, kaga thamma ismul ishara ne, sukan ce thammata ko thammat, to ita ma laɗin sai suka ƙara mata ainihin wannan ta'un ɗin. Saboda haka dai kenan kaman a ce walal hinu hina manasin, lokacin bai kasance lokaci na tsira ba. Allah ya ce wa ajibu, sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, wai dan mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab, sai kafirai suka ce wannan mai dabo ne, mai sihiri ne, kuma tataccen makaryaci. A cikin wata ayar, akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir an-nas wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, qala al-kafiruna inna hadha lasihrun mubin ko lasahirun mubin. To saboda haka ba wai wannan ce aya tilo da ta faɗi mamakin su ba, su kullum mamaki suke ya za a yi a ce a aiko mutum kuma wanda suka sani ɗan cikinsu a ce wai manzan Allah ne. Aba asallahu basharar rasula, yanzu zai yiwu a ce Allah ya aiko ɗan adam a ce ainihin shi ne manzo? Suna ga wannan ba abin da ya kamata ba ne ba. In dai so ake a karɓa, to a aiko masa ainihin mala'ika ya zamo shi ne mai gargaɗi, ko kuma shi manzo alaihi salam a aiko mala'iku tare da shi, suna masa jinjina, suna take masa baya, suna gaskata shi. In ya faɗa ya ce Allah ya ce, su ce tabbas Allah ne ya aiko shi. To idan aka yi wannan, wai a lokacin suka san da gangan ake yi. To saboda haka Allah ke cewa wa ajibu, sun yi mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, cewa mai gargaɗi ya zo daga cikin su, kamar suratu Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid, bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al kafiruna hadha shay'un ajib. Kafirai suke cewa wannan babban abun mamaki ne. To shine Allah subhanahu wataala yake bayani cewa an ja'ahum munzirun minhum, saboda wani mai gargaɗi ya zo daga cikin su. Sai ce wa qala al-kafiruna, sai kafirai suka ce hadha sahirun kadhab, Wannan mai dabo ne kuma tataccen makaryaci ne. Me ya sanya suka ce masa mai dabo ko mai sihiri? Domin su a gunsu duk wanda zai zo da wata magana kuma mutane su gaskata shi dandanan, kamar yana ɗauke hankulansu ko kuma yadda suke cewa yana sace hankulansu, to a gunsu sihiri ne kawai. A ce ka zo da abin da ba gaske ba ne kuma gashi duk mutane sun sallama ma, mutane suna bin ka, to a gunsu mai sihiri ne kawai ke irin wannan. To ce suka ambace shi da suna sahir. Sannan kuma kazzab, suna cewa duk wannan abin da yake faɗa tatacciyar ƙarya ce, babu inda zai iya cewa Allah ya aiko shi. To yaushe ne ma zai iya cewa Allah ya aiko shi, wanda shi tashinsa tun daga haihuwarsa a Makka suka san shi, bai zuwa wani wuri, to ina zai je ya ce ya je wai Allah ya bashi wani sako? Shine suka ce aj'alal alihata ilahan wahida, yanzu zai sanya gumaka ko ababen bauta su zamo abin bauta guda ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab, wannan wani abu ne wanda yake cike da babban mamaki. Dukan malaman tafsiri wanda suke a tafsiri bil ma'thur zaka ga sun kawo kissan mitin na mushrikan Qurayshawa. Al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil yake cewa manya-manyan Qurayshawa akalla mutum 25 suka haɗu suka tattauna. Musamman malaman tafsiri sun ambata wannan taron da mitin din ya kasance lokacin rashin lafiyar Abu Talib. Abu Talib baffan manzo alaihi salatu wasalam ya kasance babba a cikin Qurayshawa, lahu kalimatun muta'a, yana da magana a barbi, in ya faɗa ana girmama shi ana mutunta shi. Bal waɗansu malamai na sira suke cewa daga cikin gatan da Allah ya yi wa addinin musulunci rashin musulunta Abu Talib. Da Abu Talib ya musulunta tun farko-farko, to da gabaki ɗaya za a haɗa shi da manzon Allah ya musu kuɗin goro. To amma kasancewar yana kan bautar gumaka irin na gargajiyarsu, wannan tasa suke ɗaga ƙafa ga manzo alaihi salatu wasalam, domin kai ce a lokacin babu wanda aka sallama wa irin Abu Talib. Mutum ne wanda yake mai kwarjini, mutum ne wanda yake mai yawan shekaru, mutum ne wanda yake mai karimci, mutum ne wanda yake wato duk wanda suke area suna girmama shi. To wannan tasa suke shayin taɓa manzo alaihi salatu wasalam. Wa illa da a ce shi ma ya musulunta, wala za a haɗa su ga baki ɗaya a musu fyaɗin yan kaɗanya. To amma kasancewa yana kan irin addinin su, shi yasa suke girmama shi kuma suke ɗaga ƙafa domin matsayin Abu Talib a wajen manzo alaihi salatu wasalam. Domin da Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzo alaihi salam, su biyun nan rakkin su ne suke uwa ɗaya uba ɗaya, irin su Hamza, irin ainihin su Abu Lahab da sauransu, wannan duk zaka iya cewa uba suka haɗa. Ma'ana 'ya'yan Abdul Muttalib duk gabaki ɗayansu mazan da suka fito ciki ɗaya shine Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To shi yasa arifi suke kaddara shi, suke mutunta shi. To kamar da al-Imam al-Baghawi ya ambata, ya ce sai mutum 25 ɗinsu wanda yake Walid bin Mughira shine mafi shekarunsu, suka haɗu suka ce to gaskiya ya kamata su je wajen Abu Talib, lalle ya masu tsakani da ɗan ɗan uwansa, abubuwan nan fa su haƙurin su ne ma yake ƙare. Saboda haka suka haɗu suka je suka samu Abu Talib, suka ce to abin da ya kawo mu, lallai ka ja layi tsakaninmu da ɗan ɗan uwanka, yana shiga cikin rayuwarmu, yana muzanta mu, yana wofintar da hankulanmu, yana nuna mu ba mu da hankali, yana cin mutuncin allolinmu. To abin da muke so lallai kai mana tsakani da shi, ba mu ba shi. In yana so mu daina zagin Allahnsa, to shi ma ya daina zagin allolinmu. Saboda haka sai Abu Talib ya aika cewa a je a zo da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Su kuma a lokacin suna zaune. A wasu malamma suka ce lokacin da manzo alaihi salam ya shigo, akwai wuri ɗan tazara tsakanin Abu Talib da kuma wani daga cikinsu inda mutum ɗaya ya iya zaunawa. To sai Abu Jahal ya yi zumburi je zaune wurin, saboda kada manzon Allah ya zauna kusa da baffansa ya zama ya hure masa kunne. Saboda haka sai ya zumbur ya je cike wannan gefen. Saboda haka manzo alaihi salam da ya zo sai ya zauna bakin ƙofa. Da ya zauna yake cewa ya am cewa gani na zo. Sai ce to mutanenka ne ga abin da suka zo da shi, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, saboda haka me yake faruwa? Yace to ya bafana abin da nake nema da su duk ba wannan magana bace, ni kalma ce guda ɗaya tak, in dai sun faɗa to shi kenan komai ya tafi.
Abu Jahal ya zumbur ya ce wallahi faɗi mu ƙara ma 10. Me kalma ɗaya za mu ƙara ma 10. To shikenan sai ya ce ƙulu la ilaha illallah tuflihu. Sai kowa ya tashi ya kaɗe rigarsa. Aj'al al-alihata ilahan wahida, yanzu ka ya sanya duk wannan allolin su zama wai guda ɗaya tak. Yaushe Allah ɗaya zai ishi duk halittu gabaki ɗaya? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka dole kowa ya zama ainihin da nasa. To shine ainihin suka faɗi wannan kalma, suka ce inna hadha la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne, wato ba sai ma aji ba sai zama ujab. Wasu suna cewa ujab shine ablab, wato babban abun mamaki ne. Kamar dai yanzu yadda wannan misalin ka zo ka ce fitila guda ɗaya ta ishi garin nan, fitila guda ɗaya ta ishi garin nan, ba wai sai kowa ya kunna fitila a gidansa ba. Idan an samu fitila guda ɗaya to ta ishi kowa da gida. Ko ka ce a'a rijiya ɗaya ta ishi ainihin duk mutanen garin nan, kada wanda ya gina rijiya a gidansa kuma kada wanda ya tafi ɗiban ruwa a wani wuri. To kaga sai a ce to wannan da Allah da hankali kake wannan magana ko kuwa? Ko kuma ka ce tukunya ɗaya ta isa a tuka tuwo mutanen garin nan ya ishe su, don Allah wa zai gamsu da wannan magana? To haka fa su suke gani a ce wai abin bauta Allah ɗaya, wani abin da ba zai yiwu ba ne. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wantalaqa al-mala'u minhum, sai masu faɗa aji daga cikin su suka tafi, suka ce animshu wasbiru ala alihatikum. Wannan animshu suka ce fassaran wantalaqa ne, ma'ana wantalaqa sai suka juya. Me suka yi? Animshu suka ce ku tafi, ma'ana ku tafi akan addinin ku da kuka sani, ko kuma animshu ku fice daga gidan baffan nasa ku ƙyale shi. Wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan waɗannan allolin naku, ma'ana duk wani abin da za a yi na cin mutuncinsu ko ɓata su ko kushe su, ku daure ku yi haƙuri, ba gudu ba ja da baya, sai dai a kashe tsohuwa akan daddawarta. Saboda haka wannan kawai shine magana, zancen su daina masu bai taso ba. A wata ayar, in ka da la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, wallahi saura kaɗan ya halakar da mu daga barin allolinmu in ban dan da muka yi haƙuri muka dage. Haida wani zancen ne ba wannan ba a halin yanzu. Ka duba da Allah, wai su yanzu nan haƙuri da juriya yasa suka ɗore a bisa bauta ta daidai, amma saura kaɗan wai manzo Allah ya batar da su, wai manzo Allah shi ne zai batar da su, la yudilluna an alihatina, saura kaɗan ya halakar da mu daga allolinmu. To shi yasa nake faɗa ina maimaitawa, babu wani da zai ga cewa ba akan daidai yake ba kuma ya ci gaba. In ka ga mutum yana badan-badama yana kumfan baki, wallahi iya fahimta sa wannan abu shine daidai, musamman kuma abin da shafi addini. Kila a duniyance mutum zai iya dan burin-burin kawai shi maslaha sai ke karewa, to amma addinance idan ka ga mutum ya dage, wallahi iya fahimta sa kenan. Sai ran da Allah ya dawo da shi akan daidai, to sannan zai gano ashe da can ba daidai yake ba. Wallahi kada ka yi mamakin wanda ya shiryu yadda aka yi shiryu, a batacce kai afwan, kada ka yi mamakin batacce yadda ya bata, yi mamakin shiryayye. Akwai mutanen da mun sha ji suna faɗa wallahi da bakunan su lokacin da suke kan wa'insu miyagun aƙidu. Wallahi akwai wanda ina zaton ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya dawo da shi akan hanya, yake ta lokacin da yake kan waccan bakar aƙidar, ya ce wallahi yana raba Qur'ani izo 30 30 ya taka. Kuma ya taɓa samun wani daga cikin abokansa yana alwala, ya ce kai har yanzu baka daina wannan shiriritar ba, ya sa kafa ya shure wani alwala, ce ka tafi mun gafarta maka. Ya faɗi wannan a kasakansa da dama. Ya ce idan aka ce ga Malam Abubakar Gumi yana ɓata aƙidunku, sai ce ai mu muka nufe shi da haka, ma'ana su ɗin nan su ne suke tasarrufi a cikin bayi. Wallahi da bakinsa yake faɗin wannan kasassabar. Kuma lokacin da yake kan wani yana ganin addini yake miƙaƙƙe, amma sai ran da Allah ya shirya shi ya gano ashe waccan hanyar halaka ce, yake ta gode ma Allah, yake ta ba mutane uzuri cewa abubuwan da ya ada a bashi uzuri a yafe masa, ya ɗauka addini yake. To haka rayuwa take. Shi yasa idan ka ga mutum yana addini karkatacce, yana ta balo koko, yana ta ainihin kumfan baki, yi masa addu'a, yi masa addu'a Allah shirya shi. Iya fahimtar sa kenan, zalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine iya gejin su na iya abin da suka sani. Duk ran da Allah ya shirye su sai ga kuma da su ake yakar waccan bakar aqida. Allah ya shirya mu ya shirya su ga baki ɗaya.
To saboda haka suke cewa wato ku tafi ku yi haƙuri akan bautar allolinku, inna hadha la shay'un yurad. Suka ce wallahi wannan wani abu ne ake nufi. Malamai sun yi ma wannan fassarori daga ciki, ko dai inna hadha la shay'un yurad, wannan wani abu ne kawai ake nufi da mu, ma'ana wannan wani bala'i ne kawai ya shigo musu, amma dacin suna zaman lafiya ba su san irin wannan da'awar ba, amma yanzu gashi ta zama ainihin ta game gari. To wannan kawai wani abu ne, ibtila'i ne, jarabawa ce. Ko kuma inna hadha la shay'un yurad, a'a wannan wani abu ne ake nufi, ma'ana wata manufa ce a ƙarƙashin ƙasa aka binne. Ma'ana kawai abin da yake nufi da cewa wai Allah ne ya aiko shi, wai shi manzon Allah ne, kawai so yake ya mallake ku, so yake ya shugabance ku, so yake duk wani shugabanci da kuke da shi ya dawo ƙarƙashin ƙafafuwansa. Domin yanzu idan kuka yadda cewa shi annabin Allah ne, abin da kuke shirme ne, yanzu me ya rage? Shine shugaba, ku ne mabiya. Kawai wannan ita ce manufar. To wannan yana daga cikin gurguwar fahimta da za ka ji wasu har yanzu suna kai. Yanzu akwai wanda za a zo a saurari wa'azi na Ahlus sunna, a fassara ƙur'ani da hadisi, mutum ya ji babu masoka, sai ce a'a ai akwai wata manufa a cikin zukatansu. To menene? Ai in dai mutum ya faɗa ma gaskiya ko da shaitan ne sai karɓe ta, ka ƙyale wani abu.
Na'am.
Allah ya ji kamar ga Malam Jafar, wani bawan Allah ke faɗa mun, wani mutum daga cikin magauta sunna, sai bai sani ba, bai san waye Malam Jafar ba, kawai shi dai an bata masa shi. Sai wata ran zai fita, sai ya ji an sa tafsirin, sai ya tsaya yayi ta ji, yayi ta ji, yana ta yabo. Sai da aka zo ƙarshe aka ce ko sauran tafsiri daga Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Yace kaga wannan sai yaudare mutane. Ma'ana yanzu wannan ya yadda gaskiya ce kafin ya san wane ne, amma yanzu da ya ji wane ne to shikenan abin ya zama mummuna. Wannan rashin adalci ne. Ai ita gaskiya a bar karɓa ce ko bakin wa ta fito. In dai shaidan zai faɗi magana, manzon Allah ce sadaqaka wa huwa kadhubun, ya faɗa ma gaskiya duk da cewa shi makareci ne. To kenan yanzu in dai gaskiya ce kowa ya faɗa, karɓi gaskiyar shi, in ka ɗauka ɓatacce ne ƙyale masa ɓatansa, kai sai ka tafi da gaskiya ta amfane ka. To saboda haka wai su a gunsu duk wannan abin da ake faɗa na gaskiya wani abu ne aka binne, wata manufa ce ƙarƙashin ƙasa, kawai shugabanci ake nufi, kaza ake nufi. Wallahi wato za ka tausaya wa mutane. Yanzu idan kana da awar sunna, wallahi ba yadda za ka yi ka tsira. Idan aka ganka kayi sabon ɗinki, a ce ai kuɗi ne daga ƙasar waje. In kai sabuwar mota, a ce a ai kuɗin tsallaken ruwa ne, ai da ba biyan su ake. In Allah ya jarrabe ka talauce, a ce yau ya za a yi arziki ya zagi waliyai, ai alhakin waliyai ne. Saboda ka ba yadda za ka yi dai ka tsira, wallahi ba za ka tsira. Duk yadda ka yi dai to akwai dalili. To shi wanda ya yi kuɗi shi kuma ba wanda yake ba, shi kuma me yasa ya yi kuɗin? Shi kuma wanda ya talauce ba wannan hanya ba, shi kuma yasa ya talauce? Wato ya kamata mu zamo masu adalci a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Allah ya samu dace, Allah ya gane da mu. To saboda haka suke ta wani abu ne kawai ake nufi. Ma sami'ina bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu taɓa jin wannan ba a cikin addini na ƙarshe. Wasu suka ce abin da ake nufi da addinin ƙarshe suna nufin addinin Annabi Isa alaihi salam, domin Annabi Isa alaihi salam a bisa magana mafi inganci babu wani annabi tsakaninsa da manzo alaihi salatu wassalam. Wasu ba sun ce tsakaninsu shekara 500. To kenan su a cikin addinin Masihiyya, addinin Kiristanci, ba su taɓa jin irin wannan maganar ba, a ce wai Allah shi kaɗai ne abin bauta. To kaga a nan za a ce saboda masu wancan addinin sun ɓoye gaskiyar. Duk wani addini saukakke daga sama babu wanda ya sauka da cewa Allah biyu ne, ballantana ya zama uku ko kuma babu iyaka. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid fa iyaya farhabun. Duk addinin da Allah ya saukar, Allah guda ɗaya ne, ba a haɗa kowa da shi. To wasu suka ce abin da ake nufi al-millatul akhirah shine addini na ƙarshe, ainihin wanda yake na Kiristanci. Wasu suka ce a al-millatul akhirah shine aqidan Qurayshawa wadda suka rayu suka gani. Ma'ana wannan abin da yake da'awa na cewa wai duk a zubar da kowa da komai a wajen bauta sai Allah, to mu dai iya hankalinmu, iya rayuwarmu, iya jin mu, to ba mu taɓa jin irin wannan ba.
Ma'ana iyayensu haka suka same su, kuma kakanninsu da suke zama da su haka suka sani. In ma akwai wata da'awa irin wannan, to wasu shekaru ne can aru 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 wanda su ba sa cikin lissafin su, ba za su gina hukunci akan abin da ba su sani ba. So abin da suka sani na yanzu to ba saba jin irin wannan kalmar ba. Wasu malamai suka ce shine abin da ake nufi. Suka ce in hadha illa ikhtilaq, wannan ba komai ba ne ba face kiran ƙarya ne kawai. A unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu zai yiwu a ce an saukan masa da gargaɗi mu a cikin mu, yadda muke manya-manyan mutane, yadda muke masu kuɗi, masu faɗa aji, masu daraja, masu kaza, amma a ce wai shine za a zaɓi a faɗa mawa. A cikin sautu Zukhruf, wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce idan har so ake a karɓi wannan sako, to akwai Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi a Ta'if, shi ya kamata a ce an sauke ma Qur'ani, ko kuma Walid bin Mughira a Makka shine mai faɗa, shi ya kamata a ce an ba Qur'ani. Me yasa wannan manyan mutanen da kowa ya sallama masu, idan so ake a karɓa ba a saukan masu wahayi ba, sai a duba marayan gidan Abu Talib a ce wai shi za a ba? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, to su suke raba jin kan ubangijin ka? Ai ba su suke rabawa ba. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati, Allah shine ya san inda yake saka sakonninsa, Allah shi ya san inda ya dace ainihin ya ba da annabta, ba ku za ku zaba ma Allah inda ya kamata ainihin ya ba da sako ba. To shi da suke cewa aqun zila alaihi dhikru min bainina, yanzu a saukan masa da gargaɗi da wa'azi a cikin mu. Kuma wallahi wannan kalmar har yanzu akwai wanda ko ba su furta ba tana nan a cikin zukatansu. Yanzu wani abin da yake izina, to in dai abin nan gaskiya ne a ce wai wannan sunnar gaskiya, to Malam Goje shi ya kamata a garin nan ya fara faɗa. Ko da muka tashi Malam Goje shi yake wankan gawa, shi yake yin kaza, shi yake ɗaura aure, shi yake zanen suna. To tunda ba a ji Malam Garjeje ko Malam Goje ya faɗi wannan ba, wannan gaskiya ba addini ba ne ba. Eh, so a guninsu kawai dole sai an samu wani wanda kowa shi sallama mawa. Eh, wanda ma wani sati bai wanki ba wai saboda tsoron Allah. Ka san akwai wanda za ga wai shi ba yawan wanki, wai in kana yawan wanki wai wanke imani kake. To ai da tiba addinin musulunci ba ne ba. Allah ce manzo Allah wa thiyabaka fatahhir, manzo Allah shi fi kowa tsafta, manzo Allah baya so a ga datti tare da shi. Amma akwai wanda wai shi saboda wilaya, eh, saboda wani ta kama shi bai yawan wanki, yawan wanki ma wanke imani ake. To wani irin imanin? Imanin da musulunci ya zo da shi ko wani imanin daban? To saboda haka dai su suna ganin ba zai yiwu a sauke wa manzan Allah ƙur'ani a cikinsu ba. To haka wasu kawai a ce wannan yaron fa kwanan nan fa yake bal, dan bal ne fa mun san shi, yaushe ya karatun ya fara wa'azin, ko dan kaza ne, sai a dubo wani abu, sai ma wani ya faɗi wani nickname ɗinsa, yau ba wane ba ne? Eh, kana da wani suna da aka sani tun kana sa gajeren wando, to sai a yanzu shine ya zama malam. Yanzu duk Alaramma malam mai 80 da malam gobe ba gobe da nisa, a ce wanda duk ba malamai ba ne, sai shi yanzu ai na je ya karatu. To wallahi wani kawai shi ne hujjarsa, ba wai dan yana da dalilin ƙaryata abin da aka zo da shi ba, a'a, hujjarsa kawai wane bai faɗa ba, wane bai faɗa ba, wane bai faɗa ba, inda sun faɗa to sami'ina wa ata'ana. To kaga wannan ba haka addini yake ba. Addini shine hatu burhanakum in kuntum sadiqin, shine magana. To saboda haka suke cewa yaushe za a ce an saukan masa da ainihin alkur'ani a cikin mu? Suke Allah ce balhum fi shakkin min zikiri, a'a, su suna a cikin shakku dangane da wannan wahayin nawa. Imam al-Qurtubi yake cewa abin da ake nufi a nan, ma'ana sun gamsu manzo alaihi salam magaskaci ne, amma Qur'anin ne suke inkari. Wannan ya daidai da faɗin Allah subhanahu wataala, qad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun fa innahum la yukdhibunak walakinna adh-dhalimin bi ayati llahi yajhadun. Allah ke ta tabbas mun sani yana fusata ka, yana bata maka rai abin da suke faɗa na cin mutuncinka da ƙaryata ka. A'a, ka sani ba sa danganta ka zuwa ga ƙarya, su azzalumai da ayoyin Allah suke ja'in ja. To shi yasa Allah ke ta balhum fi shakkin min dhikri, a'a, su suna cikin shakku a cikin wannan wahayi nawa. Sai ya ce ballan ma yazuqu azab, a'a, Abin da yasa suke wannan shakiyancin dan ba su ɗanɗani azaba ba ne. Da sun ɗanɗane ta, to da kowa ya sallama a lokacin da sallamawa ba za ta yi amfani ba. An nuna mun lokaci, sai mu dakata a nan. Abin da muke daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah ya gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din.